Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Ɗaurin Ɓoye. Shirin da muka ce wato zama muke mu kwankwance wasu abubuwa da aka yi su a ɓoye. Duka dai a wannan tsarin na Bahaushe ke cewa tayani mu gyara, alabashi a haskawa gwamnati ko mahukunta da ma sauran 'yan ƙasa halin da ake ciki. Ahmad Rabiu Jayan sunana da zan ja ragamar shirin a wannan rana, kuma cikin yarda Allah a wannan lokaci muna tare da 'yan gwagwarmaya, Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauya a nan jihar Kano, kazalika muna tare da ɗan gwagwarmaya Comrade Bello Basi Fagge. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Comrade.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A Ja'in akwai ɗan observation ko kuma jan hankali, saboda abubuwa suna neman lalacewa a Kano da yawa. Duk da kasancewar a wancan satin mun ja hankalin gwamnati akan lalata titi da ake yi. Ni ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Gwamnati ta gyara titi sannan ta raba shi gida biyu, ta ba wa masu fakin ko ta ba masu kashe-kashe akan titi. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Ban taɓa ganin inda ake irin wannan ba sai a jihar Kano, abun yayi yawa. Yanzu wani irin shirme kuma ake yi, duk da kasancewar na san gwamnatin ba ita kaɗai wacce za ta yi, akwai waɗanda suke da nauyin haƙƙi na su. Ai kaga kwanakin baya na yi magana ne akan issue na traffic. A zo kan titi a faka manya-manyan motoci, hanya ta zama tana da gosulo kamar Murtala Muhammad. Kaga haƙƙin hukumar Karota ne. Ba lalle sai mai girma gwamna ya ji ba, hukumar Karota ita ya kamata a ce ta taka wannan badakalar birki. In kaga badakalar bata gyaru ba, ta fi ƙarfin ta, to me bi da hannun gwamnati a ciki.
Tunda dai sunanta hukumar kula da zirga-zirga.
Kenan. Sannan na biyu, Ja'in, ka duba kaga kuɗaɗen da aka kashe aka yi flyovers a nan Kano. Yanzu normally duk wajen flyover, yanzu duk inda flyover take, wajen hawa ya zama wajen gosulo. Kaga ana yin flyover ne dan a magance gosulo.
Kana zuwa ka wuce.
Ka wuce. To kuma sai ya zama an raba ta gida biyu, masu 'yan sahu ɓata gari daga cikinsu suna yin parking su lodi. Sai kasance duk inda za ka hau flyover sai ka tarar da dandazon gosulo. Idan ka taho wannan titin na Wafa wanda zai sa ka hau wannan flyover da za ta kai ka Murtala Muhammad. To kaga wannan wajen da'iman za ka tadda gosulo. Ba wani abu ne yake janyo gosulo, a'a, 'yan sahu ne ɓata gari a cikinsu suke parking a nan inda za a hau wannan flyover a raba ta gida biyu, sai a rinka lodi.
Amma ba 'yan Karota a wurin?
Da suna tsayawa su gyara a nan Fage wajen Wafa, amma yanzu an daina. Ka gane, a gaban su ma ana yi. To ni ban san irin waɗannan abubuwan ba. Hukumomi irin Karota an yi su ne don su rinka cin haramtacciyar tara wacce doka ta hana, su rinka kama mutanen da laifinsu bai kai wannan nauyi ba. Babu hanya tana da muhimmanci ko a addini ko a masallaci sallah za a yi, bai kamata a tara hanya ba. Amma kawai dan wani mutum zai nemi kuɗi sai zo kan titi ya tara hanya, kuma gwamnati tana kallon sa ta ƙyale shi. Motar gobara ta taho, gosulo ya tare ta. Za a kai mutum asibiti, gosulo ya tare shi. Akwai muhimman abubuwa wanda mutum zai je na emergency, gosulo ya tare shi. Gosulan jihar Kano kaso 80, Ja'in, deliberately da gangan gwamnati ta zuba wannan abin yake faruwa. Yanzu na taho na da an gyara titin IBB da na to, abin ya burge ni. Amma me abin da yake a raina, an gyara titin, amma daga ƙarshe gwamnati za ta bari a raba titin gida biyu, rabi masu lodi, rabi 'yan kasuwa, rabi kuma a bawa jama'a su wuce. To me amfanin gyaran? In dai gwamnati za ta zuba ido titunan jihar Kano su zama wajen lodi, su zama wajen fakin manyan motoci, a zuba musu ido, to wannan gyare-gyaren titunan ba shi da amfani. A ba mutane ruwan sha ya fi muhimmanci.
Comrade, ba na ga duk lokacin da gwamnati za ta yi irin titin nan ba tana ɗan ware wani ɓangare a ce nan ne gurin fakin?
Ai ka gane wani abu, wurin fakin idan babban titi kenan, ka gane ko, kuma fakin na ƙaramin mota, amma ba da aikin hankali ba ne manyan motoci sama da 20 ko 10 su jera akan titi, tsakiyar titi, su fakin da'iman akan titin. Ai manyan motoci ne, bai kamata su rinka fakin a manyan tituna ba. In kuma ƙaramin mota ce, bai kamata kai fakin da'iman a wajen ba. Kuma akwai titin da kankantarsa ba ta kai ai fakin a wajen ba. Ya kamata wayannan abubuwan a tsaya a kalle su. Abubuwa ne wanda ya kamata suna da alaka da haƙƙin mutane. Raba flyover da ake, ɓata garin 'yan sahu suna yin lodi, har ma da motoci ya zama wajen lodi, flyover jikin flyover. Kaga ai wannan wani irin shirme ne, Ja'in. Da Allah da Annabi gwamnatin jihar Kano ta kalli irin waɗannan abubuwa. Titin Ibrahim Taiwo ba wajen fakin ɗin manyan motoci ba ne. Hanya ce muhimmiya wacce ta haɗa babban sassa na wucewa ta jihar Kano. Wallahi yanzu, Ja'in, duk wanda zai fito ya hanyar Kuja'in ya hau titin Sharaɗa, ya gwammace ya dawo ya bi ta Murtala Muhammad akan ya biyo IBB ko ya bi titin Ibrahim Taiwo. To akan me?
Saboda irin wannan cunkoson.
Saboda irin waɗannan. Da Allah, me amfanin gwamnati ta hana irin wayannan abubuwan? Hukumar Karota, da Allah da Annabi, ya kamata ta san aikinta.
Yana ɗaya daga cikin aikin ta waɗannan abubuwan. Ba wai kawai tare-tare kame a ce wani canjin direction, wasu abubuwa dai na zalunci, ba don haka aka yi hukumar Karota ba. Akwai abubuwa da yawa da aka yi ta domin su. Irin waɗannan abubuwan suna daga ciki.
Allah ya kyauta. Ni dan wani abu watakila da kamar in ce na hango shi ko in ce na ga kamar ya faru a shekaran jiya kenan, ranar Alhamis, a Bichi, karamar hukumar Bichi. 'Yan siyasa, ka san wannan gabar kusan za a iya cewa tasu ce. Wannan ya taho, wannan ya taho, ana gari ɗaya, ana unguwa ɗaya, kuma ƙarshe an zo an haɗu kuma an fara abin da ba shi kenan ba. Ina ganin kamar a ce tun a yanzu an fara irin wannan, ba fa a kai ga buɗe ma watakila yaƙin neman zaɓen ba. Dan na ga sai wajen watan 8 za a buɗe shi. Gaba ɗaya kusan sabgogin daba da sauransu an fara.
To wato abin da ya kamata a yi la'akari da shi, su 'yan siyasa, ka fuskanta ko, su ne ya kamata su zamanto duk wanda yake son ya shugabanci al'umma, to by example ya kamata ya nuna wa mutane cewa shi mai tarbiyya ne. Idan ya zo kuma zai yi ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan matsalar tsaro da ake fama da ita, izo da ƙudurin aniyar cewa zai kau da ita. Kaga mu kamar nan a jihar Kano, activities ɗin 'yan daba ya fi cutar da al'umma kamar inda fiye da inda banditry, harkar dabar daji take cutar da al'umma. To bai kamata a ce shugabannin al'umma ko waɗanda suke son su zama za su shugabanci al'umma a dinga ganin su da 'yan daba ba. Kuma su talakawa ya kamata su yi wa kansu karatun ta nutsu. Duk wanda kuka gani yana yawo da ɗan daba, ko me ike nema, duk ɗan siyasar da ike yawo da 'yan daba da makami, al'umma kada ku zaɓe shi.
Shine dai aikin.
Kada ku zaɓe shi. Talaka sai ya zama mai hankali, sai ya zama mai tunani. Mutumin da ba zai yawo da ɗansa da makami ba, ba zai bar ɗansa cikin waɗannan mutanen ba, bai kamata ya zama shugaban al'umma ba. Kai kuma talaka, in ka ci gaba da mai da kanka na dusa, mutum yana lalata tarbiyyar 'ya'yanku, yana ba da makami, duk wannan insecurity ɗin, kwacen wayan, kashe mutane. Yanzu nake ganin an kashe wata ko budurwa ce ko mata aure a social media a hoto da sakamakon kwacen waya. Waɗannan yaran 'yan siyasa ne, idan aka kama su suke zuwa su karɓo su, su suke ɗaukan musu lauyoyi, su suke duk facilitating ɗin yadda za a abin nan ɗinsu. Ka fuskanta ko? To ya kamata kai talaka, kai za ka kwaci kanka, ba wai kawai ka zamanto shi kenan kana ganin guba kuru-kuru da idan ka, wane yana yawo da 'yan daba tun kan ya hau. Idan kuma ya hau, sai yaya kake tunanin abin zai kasance? Saboda haka kai da kanka ka zaɓo wa kanka bala'i da musiba.
Ni akwai ma wani abu da nake ganin kamar gwamnatin Kano ya kamata ta ƙara kamar ɗaura ɗamara yadda ya kamata. Ɗaura ɗamara a nan shine watakila da gwamnati za ta yi wata doka ta ma hana ma fito da makamin ma, watakila in za a yi taron siyasa a ce ba maganar ma makami, ba maganar ko da misali sanda da ake tunanin kamar shine ƙaramin makami a cikin irin wannan makaman, watakila za a iya samun sauƙi.
To ai kafin a kai wannan gabar, sai ya zamanto ka zaɓi ɗan majalisarka wanda baya yawo da masu makami, ka zaɓi gwamnanka wanda baya ike yaƙi da yawo da makami. Saboda haka wannan shi ya kamata ya zamanto battle line ga talaka mai kaɗa ƙuri'a. Ka gane ko? Talaka ya ɗau ƙudurin cewa ko kai ɗan siyasa ka daina yawo da masu makami, ko kuma ranar zaɓe ma haɗa ka ƙuri'arka. Talaka ya ɗau ƙudurin cewa duk ɗan siyasar da ranar zaɓe zai amfani da masu makami, wannan is an enemy of the state. Miƙiyin al'umma ne, ya zo i destroying ɗin rayuwar al'umma. Talaka shi yake da wuƙa da nama. Kai ya kamata ka zaɓi wanda zai gyara rayuwarka da ta 'ya'yanka, ko kuma wanda zai rusa taka rayuwar da rayuwar 'ya'yanka.
Allah ya kyauta. Kwamar, ina ga kai tsaye wato mu kalli wata magana da majalisa ɓangaren marasa rinjaye suka yi na cewa ya kamata shugaban ƙasa ya jingine duk wani shirye-shirye ko wani tarukan siyasa ko wani abu da dai ya shafi siyasa, a kalli matsalar tsaron nan, a fito da wani tsari tartibi wanda zai kawo wato sauƙin tsaro ko kuma inganta tsaro a sassan Najeriya nan da watanni 6.
To Jayin, a cikin bayanin ka ka ce ɓangaren marasa rinjaye. Kaga ɓangaren da ba su da tasiri, ko kuma koda suna da tasiri, tasirin su bai kai ya kawo ba a cikin majalisa. Wanda na ma yi mamaki da ka ce ɓangaren marasa rinjaye, don da a ɗauka ta a yanzu ai kamar a cikin majalisa ma babu wani ɓangaren masu rinjaye ko marasa rinjaye, saboda daga baki ɗaya 'yan siyasar a yanzu ai sun nutse a jam'iyya ɗaya.
Tunda ba sa jin kunyan nuna wa talaka cewa ba sa tare da shi. Za ka ga decamping ake yi, kowa an haɗu a kan babbar fada saboda kaso ya kauri. Ba a ɓoye-ɓoyen irin waɗannan abubuwa. Wato duk da kasancewar bayaninsu ba tasiri zai ba, saboda ba mu taɓa ganin cewa sun fito sun nuna yatsa akan abin da ake yi wa talaka na cusguna masa ba, na janye masa tallafe-tallafe, ko kuma ɓangaren marasa rinjaye su ce a'a, kuɗi kaza da ake ba da ba za su karɓa ba har sai an yi kaza. Ka san akwai wani abu da yake faruwa, Ja'in. A yanzu 'yan Najeriya suna kuka da talauci da matsar gyaɗa da gwamnatin Tinubu take musu. Babu shakka majalisa tana da rawar da za ta iya takawa ko da su ɓangaren marasa rinjayen. Misali, kuɗaɗe da ake raba musu, za su iya cewa to su ba za su karɓa ba in har gwamnati ba za ta yi kaza ba. Na tabbata idan da akwai irin wannan turjiyar, masu mulki za su fara jin kunya, su gane cewa akwai waɗansu mutane waɗanda suke kishin al'umma, ta yanayin yadda irin wannan turjiyar tasu in ta ci gaba da faruwa za su rasa kujerarsu.
Ko a zo da wata buƙata su ce su ba za su yi ba sai an musu kaza ba.
Yawwa, amma ɓangaren marasa rinjaye a baya an yi kaza, an yi kaza, mun ji ku kun yi gum, an kasa kaza, an ba ku kason ku, an janye wa talaka al'umma wannan tallafi, an ba ku kun karɓa. Yanzu kuma kun zo da irin waɗannan bayanan wanda mu manazarta za mu iya kallon sa a matsayin cewa tamkar wata kutungwila ce ta siyasa, duba da tunkarowar zaɓe, kuma ana nuna wa ɓangaren adawa yatsa cewa ba sa yin abin da ya kamata. Babu shakka wannan bayanin ba daga ɓangaren adawa kawai ya kamata ya fito ba. Kuma majalisa ko ma da gaske take, ta bar kyau tun ran haihuwa, ta bar gini tun ran zaɓe. Da muna da majalisu tsayayyu waɗanda suka san abin da suke, Ja'in, tun daga kan majalisa ta tara zuwa kan ta 10, tun daga kan ta takwas ma, ta takwas, ta tara da ta wannan ta 10, Ja'in, da wannan yanayin da muke samu na rashin tsaro da ba za mu tsinci kanmu a ciki ba. Wato tsaron Najeriya, Ja'in, ya lalace, ya zama wasan kwaikwayo, ya zama tamkar wata babbar kasuwa, kasuwa wacce ake cinta ta ɓangarori guda biyu tun a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Ban ce maka babu lalacewar tsaro kafin zuwan Buhari ba, amma harkar ta zama jagwal, ta zama lalata a wannan lokacin, ta zama kasuwa. Kasuwa a ci ta ta ɓangaren gwamnati, sannan a ci ta ta ɓangaren su masu aikata ta'annatin. Tun a lokacin ya kamata a ce da muna da 'yan majalisu sun tsaya sun yi tsayayya, sun nuna wa shugaban ƙasa yatsa. Wannan lalatar da ake yi na danna kuɗaɗe akan al'amarin tsaro, ana danna wa service chiefs, ana kashe kuɗaɗen, kuma babu tsaron. Kuma ga lalatar da cin fuskar da ake yi wa tsaron ta ƙasaita ta yi yawa. Saboda haka a matsayinmu na wakilan al'umma, dole ne a yi ɗayan biyu. Ko ka rinka sauya, ai wannan abu ne mai sauƙi in dai da gaske gwamnati take. Duk waɗannan service chiefs ɗin da ake naɗawa ake danna musu kuɗaɗe sai aiki sun gaza, a ƙyale su. Tun a baya ya kamata a ce duk shugaban ƙasar da ya naɗa service chiefs suka yi wata 3 wannan lalatar na ci gaba da faruwa. 'Yan ta'adda suna hawa social media, suna yin live, suna yin giveaway, suna yin kowane irin iskanci. To honorably kamata ya ce shugaban ƙasa yana sauya duk wata structure ta tsaro, tun daga kan National Security Advisor zuwa all waɗannan service chiefs ɗin gabaki ɗayansu, har ma IG.
A ce duk bayan wata 3 za a yi review a ga kowa.
Review, an ba ku kuɗi, Ja'in. Gwamnati ana alfahari suke yi tun daga zamanin Buhari ba a taɓa kashe kuɗi akan harkar tsaro ba zuwa yanzu. Alfahari suke, ko Tinubu ya faɗa suna kashe kuɗi akan harkar tsaro, amma tsaro bai taɓa lalacewa ba sai lokacin su. Ai ba sai an gaya maka kasuwa ba ce.
Hatta a farkon wannan watan fiye da biliyan 57.
Kuɗi ya ƙaru na aiki, ba a gabatar da aiki, sannan an ƙyale mai gudanar da aikin. Me hakan yake nufi kenan? Kuma ana ci gaba da danna kuɗin. Yaushe wannan abin zai daina? Kaga ba rana kenan. To aikin majalisa shine ta nuna shugaban ƙasa yatsa. Wa'annan service chiefs ɗin ko ciki ɗaya kuka fito da su, bayan wata 3 in ba su komai ba a cire su. Bayan an cire su, sannan a kafa kwamitin bincike na kuɗin da aka ba su, me suka yi da shi.
Na ga wani rahoto ma da majalisar ke cewa ya kamata service chiefs su sauka da kansu tun da dai ba za su
Ba wani sauka da kansu. Ɗayan biyu ne: ko da gangan suke cin wannan kuɗin ba sa aikinsu, ko kuma a'a, suna yin aikinsu tsakani da Allah, ba su iya aikin ba ne. Kaga sauya wani zai iya gyara wannan al'amarin. To amma abin sai ya zama kamar wani abu na gayya. Lalatar, kamar yadda na gaya ma, ta fara ne a shekara ta 2017. Wannan lalatar ta a ƙyale shugaban tsaro, gazawarsa ta bayyana a fili, a ci gaba da danna masa kuɗi.
Majalisa ta zuba ido ta rinka cewa tana tattaunawa da su, tana ba shugaban ƙasa shawara. Wannan bayanin nasu da shi da Hamma duk ɗaya ne, Ja'in. Ku shugaban ƙasa za ku ba wa umarni a cikin wata 2 ka cire waɗannan service chiefs ɗin, in baka cire su ba mu za mu cire ka. Inda muna da 'yan majalisa, Ja'in, tun inda muna da 'yan majalisa tun a tenuwar ta farko ta Buhari ya kamata a ce an tsige shi, tun lokacin da ya kyala waɗannan service chiefs ɗin wanda gaza wasu ta bayyana su Buratai a wannan lokacin aka ƙi cire su. Tun a lokacin da muna da 'yan majalisa da tuntuna an daɗe da cire shi. Ai an fara magana cire shi. Kaga shi yasa nake ɗora nauyin lalacewar Najeriya, Ja'in, akan 'yan majalisar da muke zaɓa. Saboda 'yan majalisa suna da power da babu wanda yake da ita a Najeriya. Power su ta kai su iya tsige shugaban ƙasa, amma shugaban ƙasa power su bata kai ya iya tsige ko ɗan majalisa ɗaya ba. To saboda haka nauyin lalacewar ƙasar nan kaso 99.9, Ja'in, ba mu da wakilci na gari tsayayye jajirtacce wanda suka san abin da suke kishin al'umma da gaske a majalisa. Shi yasa nake gaya wa al'umma, kafin mu fara tunanin sauya shugaban ƙasa da waɗannan gwamnonin da suka goya masa baya, abin da ya kamata mu fara yi shine duk wani ɗan majalisa da ka san yana majalisa ka dawo da shi gida. Duk wani Ja'in, abu ɗaya ake yi daga shekara 10 kawo yanzu.
A ce duka.
Kashe rayukan al'umma ake, janye wa al'umma tallafi ake, talauta mutane ake yi, raba wa mutanen nan kuɗin ake yi. Fitowa suke suna ƙasaita da wannan kuɗin da aka raba musu, suna hawa manya-manyan motoci tare da 'ya'yansu, al'umma suna gani ba canji. Aikin hankali ne mai hankali ya ƙara bin layi ya zaɓi waɗannan mutanen? Ɗaya ɗayar makamin da talaka yake da shi ɗaya ne. Shi sa na gaya ma a cikin wannan layin ɗin dole ka samu wanda bai san abin da yake ba. Na farko, ba wanda ya kai talaka power a Najeriya, Ja'in.
Ta yaya?
Zai iya cire ɗan majalisa. Shi ya ba wa majalisa wannan power da za ta iya cire shugaban ƙasa. Ka fahimci me nake nufi? Ai power, talaka ya fi kowa power. Daga talaka sai ɗan majalisa, daga ɗan majalisa sai shugaban ƙasa. Amma saboda lalacewar al'umma sai aka yi canza abin ya zama upside down. Wanda yake a ƙasa, shugaban ƙasa, sai fi kowa power. Daga shi powersa sai ta ɗan majalisa, sai kuma ta talaka. Kaga ya nuna cewa wancan respondent ɗin na ƙarshe, wato talaka kenan, bai san abin da yake ba. Ka fahimci me nake? To saboda haka mu gane cewa aikin kala uku ne: da aikin da zamu, da aikin da majalisa za ta, da aikin da executive za su. To aikin da zamu an fara samun kasawa ta ɓangaren mu. Da a ce mun yi aikin abin da ya kamata, to da mun samar da majalisa tsayayya.
Kuma shine matakin farko.
Da majalisa tsayayya, Ja'in, ta sa wa ɓangaren zartarwa ido ya yi abin da ya kamata. Wallahi Ja'in, bari in gaya ma, a wannan lalacewar ta al'umma da dodewar basira ta talaka, wanda yake ganin mafita ɗaya gare shi idan aka ɓata masa rai ya ce ya daina zaɓe, ko kuma ya ce in an bashi kuɗi zai zaɓi wanda ya ga dama, ko kuma a yi wasan kwaikwayo na 'yan siyasa ya bi wannan wasan kwaikwayon. Inda talaka ya san abin da yake yi, ko babu wani ɗan majalisa da zai ƙara yadda ya zauna a majalisa wannan ta'annatin yana faruwa, domin ya san in ya dawo ba zai ƙara komawa ba. Saboda haka za su tashi tsaye a kan kujerarsu, za su yi amfani da kowace irin dama, in ta kama su tsige shugaban ƙasa za su tsige shi. Shugaban ƙasa in ya san cewa majalisa za ta tsaya ta tsayayya ta yi komai a kansa saboda za su samu ƙalubalen mutane, dole ya tashi ya abin da ya kamata. Amma a lalacewar mu fa, kar mu tunanin cewa wai za mu samu sauƙi a ƙarƙashin wannan al'amarin, saboda ka gane ko harka ce ta kuɗi. Harka ce ta kuɗi ta ɓangarori guda biyu. Harka ce ta kuɗi da ake samu ta ɓangaren gwamnati, kuɗaɗe ba na wasa ba. Ɗan Najeriya a yanzu ya yarda cewa kuɗi ya fi komai muhimmanci a wajensa, musamman masu mulkin nan, saboda sun saba rayuwa ta jin daɗi, ta ƙawa da walwala, hawa manya-manyan motoci, su samar da wutar lantarki awa 24 a gidajensu, su samar wa kansu da security, harkar lafiya mai kyau, a fita Turai. Saboda haka sun san daɗin kuɗi, ko biliyan nawa ka tara a lalacewar ƙasar nan za su iya ƙarewa. Saboda haka kullum tarawa suke, tarawa suke, nema suke yi. Ka fahimta? To a yanayin yadda masu mulki suka fuskanci cewa harkar shugabanci a Najeriya kasuwa ce, Ja'in. Kasuwa ce, musamman babu kasuwar da ta fi ci irin kasuwa akan al'amarin tsaro. Wato illar fa ka gane ita wannan harka ta tsaro fa, Ja'in, an bari an gane kasuwa ce. Kasuwa da za
Kana cewa kasuwa, comrade, kamar ya kasuwa ga misali?
A cikin shekara 2 fa ina jin cewa NBS ne suka ba da ƙididdiga, mutanen nan a shekara ɗaya suna generating over 1 trillion, masu kuɗin da ake biya kuɗin fansa. Over 1 trillion. Shugaban ƙasa yana magana cewa annually suna injecting over 5 trillion a harkar da ta shafi kasafin kuɗi a harkar tsaro. In ka haɗa ana magana wajen 7 trillion annually. Gaya min ministry ɗin da take generating 7 trillion annually a Najeriya. Wato mu gane wani abu.
Kyakkyawan hankali da basira da ilimi da wayewa da jajircewa da sanin ya kamata da ɗaukan kanka a matsayin mutum ba dabba ba, shi kaɗai ne zai iya samar mana da shugabanci na gari a Najeriya. Wallahi Ja'in, idan muna ci gaba da tafiya tamkar tumakai, ba mu san abin da muke ba, ba mu da hankali. Duk wanda muka sauya a wannan layin zai zo ya ci gaba da tafiya, saboda layi ne wanda duk wanda yake mulki a Najeriya zai ji daɗin shi. Dole sai muna sauyawa bayan shekara 4. Canji shi kaɗai ne ɗaya ɗayan abin da zai gyara ƙasar nan. Dole sai mun yaƙi tunaninmu ta ɓangarori guda biyu. Daga lokacin da talaka ya yarda ƙuri'arsa ba ta aiki, ya yarda cewa akwai wanda ya fi ƙarfin ya je gaban shari'a da shi. To daga lokacin da talaka ya haifar wa kansa da dawwamammiyar masifa a ƙasar nan wacce ba zai taɓa fita daga cikinta ba. Ba ka da makamin da ya kai abu biyu, Ja'in. Ƙuri'arka, jajircewa wajen bibiyar haƙƙinka. Wa'annan haƙunan guda biyu da su za ka iya ƙwata 'yancinka a Najeriya. Daga lokacin da ka yadda waɗannan abubuwan ba sa aiki, ka gaya min yaushe za ka fita da ƙangin bauta. Kuma wa'annan abubuwan ka gwada su a baya, sun baka nasara. Bari in ba wa al'umma misali in ba su gane ba. Idan mutane ba su fahimta ba, su je su binciki hirarrakin Jonathan a shekara ta 2014 dab da zaɓe, da irin yadda PDP take jin ƙasaita, take jin cewa babu abin da ya isa ya rushe ta daga kan mulki.
Da tarin gwamnoni ma.
Gwamnoni. Irin yadda dai in ka kalli abin, ranar na ɗauko wata hirar Jonathan nake kallo, irin abin da yake faruwa yanzu shine a wannan lokacin. Amma a wannan lokacin da al'umma suka fahimci cewa Ja'in za su tashi su yi aiki, ba na mantawa na ga mutanen da ban taɓa zaton matansu za su fito waje ba, amma na ga matansu sun yi na akan titi. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na faɗi waccan maganar last week.
Ana kada ƙuri'a.
Baya na ce ko matarka ta ce ba za ta fita ƙuri'a ba, ka ɗauki mataki akan ta kowane iri ne, saboda mahimmancin halin da muke ciki. Ai irin abin da muka yi kenan a 2015, Ja'in. Wannan abin da muka yi a 2015 sai da ya karya gwamnatin Jonathan. Da ƙuri'a ba ta aiki, kana jin cewa da an kada Jonathan da kaso 20, Ja'in, da zai faɗi? Duk shugaban da ka kada shi fiye da kaso 70 sai ya faɗi mulki, ko wane ne shi. Ko shi ya tsugunna ya haifi ƙasar, duk wanda ka kada da kaso 70 sai ya tafi.
Allah ya kyauta. Barista, ga maganar majalisa ta ce wajibi ne shugaban ƙasa ya jingine harkokin siyasa ya kalli matsalar tsaro.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To wato ka san matsalar tsaro ta kai la haula wala quwata da dukkan ɗan Najeriya, shugabannin addini, a 'yan siyasa masu hankali da tunani, ka fuskanta ko shugabannin al'umma da sojoji da jami'an tsaro na cikin aiki da waɗanda suka sauka. Babban abin da yake ciwo kowa tuwo a ƙwarya kenan, kuma babban abin da kowa ike kiraye-kiraye cewa a haɓaka security 'yan Najeriya. Wato abin takaici ne ni wannan maganar da ta fito daga bakin minority leader. Ka gane ko? Kuma abin takaici ne cewa 'yan arewacin Najeriya tare da mafi su ne mafi yawan 'yan majalisa a House of Rep da Senate, kuma cewa a arewacin Najeriya wannan ta'addancin ya fi yawa na banditry, na insurgency, duk a arewacin Najeriya ya fi yawa. Amma maimakon a ce wannan maganganu sun fito daga bakin 'yan arewa, abin takaici su 'yan arewa babban abin da idame su shine ya za a yi su koma zaɓe, ya za a yi jagororin tafiyarsu su ci zaɓe. Akwai Fred Agbedi, ka gane ko, wanda shi ne shugaban marasa rinjaye a majalisa. To kaga a ce shugaban marasa rinjaye shi zai fito yi wannan maganar. Ni a wajena wannan is a slap to democracy. Ka fuskanta ko? Wanda ko ƙuri'a aka zo yi akan wannan maganar ba dole ba ne ƙuri'arsa ta ƙuri'ar su marasa rinjaye ta yi nasara. Kira da suka yi shine shugaban ƙasa duk wani abu da i danganci siyasa, zuwa ralin siyasa, bikin karɓar wannan gwamnan, bikin karɓar wannan sanatan, strategy, kulle-kulle da shirye-shirye na cin zaɓe na 2027, to shugaban ƙasa ya dakatar da shi.
Shugaban ƙasa i dakatar da wannan, i fuskanci matsalar insecurity, rashin tsaro a Najeriya, cewa shugaban ƙasa ya yi declaration, ya ce wata 6 daga yanzu ya zamanto ne za a ƙulla yaƙi babur da abin da i shafi rashin tsaro da abin da i shafi yaƙar talauci, yunwa da ƙaƙa na kayi. Shi wannan shugaban marasa rinjaye ice idan ka kalla daga Enugu, ka gane ko, bangon Najeriya ta kudu maso gabas zuwa Sokoto, bangon Najeriya ta arewa maso yamma, ka gane ko, daga Legas, bangon Najeriya ta kudu maso yamma zuwa Maiduguri, bangon Najeriya daga arewa maso gabas, in ka duba ba abin da za ka gani daga rashin tsaro sai yunwa, sai talauci, sai kaka na kayi. To saboda haka wannan abubuwan ya kamata a yi magani, a kawo wa Najeriya maganinsa. To saboda haka za ka ga idan ka kalli shugabannin addini, su Sarkin Musulmi, su daga ɓangaren Jama'atu Nasril Islam da abin da ya shafi ɓangaren Kiristoci, duk kiraye-kirayen da suke shine a zo a haɓaka harkar tsaro a Najeriya. Wato abu ne da zai baka takaici, ka fuskanta ko, a Najeriya a ce yaro ya tafi makaranta, duk ko a ina an ce ilimi shine maganin talauci, ilimi shine maganin jahilci. Kamar inda philosophical magana ce cewa wanda ike son duniya ya je i nemi ilimi, mai neman lahira i nemi ilimi. 'Yan Najeriya sun amsa wannan kiraye-kirayen, sun tura 'ya'yansu makaranta. Laifin 'yan Najeriya ɗaya ne su tura 'ya'yansu makaranta, amma saboda deteriorating situation na rashin tsaro, taɓarɓarewar da rashin tsaro ka fuskanta ko, nan makarantu an mai da su tarkon 'yan ta'adda. An je Ibadan an kwasa, an je Maiduguri an kwasa, an je Katsina an kwasa, abin ya zama style. Ka fuskanta ko, wanda hatta kai manya-manyan jami'an tsaro a Najeriya, musamman irin su General Buratai, suna maganar cewa wallahi idan aka ƙyale wannan insecurity din ya ci gaba, ba wancan satin na gaya ma ba cewa kawai mutane
To barista, a lokacin su su ne suka yi.
Ai abin da nake gaya ma, ai ko mutum bai yi abu ba, izo ike cewa yanzu ya kamata a gyara, sai a kalli wannan credence din abin. Last week na gaya maka cewa class ɗaya ne a class ɗin 'yan Najeriya ikuɓuta daga wannan ta'addancin 'yan ta'adda, shine ruling class na 'yan siyasa. Ka fuskanta ko? Saboda malamai kala-kala an kama su a hannun 'yan ta'adda. Traditional rulers, ba wai ordinary dakatai da masu unguwa ba, a'a, an kama sarki an yanka shi. Kuma sarki yana daga cikin heart of caliphate. Heart of caliphate shine zuciyar, ka gane ko, ita kanta masarautar Sokoto, daga nan aka yi wannan kaman. Kuma shi ke nan an kashe banza, ba wani abu da biyo baya, ba reprisal, ba a kama waɗanda suka yi ba, ba a gurfanar da su a gaban shari'a ba, kuma an ɗauka an kashe banza. Ka gane ko? An kama talakawa ba za su irgu ba. A bidiyo suke nuna suna raping ɗin matan mutane, suna kashe 'ya'yan mutane, suna kashe mutane, suna yi wa billahi lazi la ilaha illa huwa, da ƙasa ce mai hankali, da tuni yanzu wannan abun a nuno wani yana raping ɗin mata aure, a nuno wani yana dukan wani da itace. Ka gane, wannan is a crime against humanity. Muguntakan laifin ya kai wanda ya aikata laifin irin waɗannan laifuffuka a gurfanar da shi a kotun duniya ta International Court of Criminal Justice. Amma in sun yi, sun yi wa banza. Ka gane ko? In ka ɗauka a ta'addanci da wannan abun, har general an kama, mai kaki an kashe shi, mai kaki wanda yake cikin kaki. Waɗanda suka bar aiki na lissafa ma at least last week, general, general, general at least sun kai guda shida ko takwas waɗanda ko dai an kashe ko an yi kidnapping ɗinsu. Ka fuskanta ko? Ruling class guda ɗaya ne. An kama malamai, an kama talakawa, an kama sojoji masu ci waɗanda suka yi ritaya, an kama sarakunan gargajiya. Su dai 'yan siyasa waɗanda ake ganin sakacinsu ne i janyo wannan abin, su ne har yau ba su fara shiga hannu ba. To maganar da General Buratai yake kenan.
Cewa fa idan aka kyale wannan abin ya ci gaba da deteriorating, yana lalacewa, za a kai fa jallin da za su fara shigowa gidajen gwamnati suna kama gwamnoni suna tafiya da su. Za a kai jallin da za su fara tare hanya suna kama ministoci suna tafiya da su. In kuma aka kai wannan jallin, to Najeriya shikenan, sai dai kowa yi surrender.
To nake ji yana wannan magana ne don abin yana nema ya zo kusa da su kenan. Nake ji dalili kenan, amma a lokacin da yake kusa da talaka kuma yake kan madafun ikon da zai iya magance abin, ai ba abin da suka yi akai kuma za su iya gyarawa. Nake ji baya son abin ya zo kusa da su.
To, whatever they may be the case, ka gane ko, wannan kira ne cewa all the hands must be on the deck. Dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Wannan matsala ta insecurity, wannan matsala da take son ta fita daga hannun gwamnati, ka fuskanta ko, i zamanto an maganinta. To wannan kira da minority leader yi kenan, cewa shugaban ƙasa duk wata harka ta siyasa, duk harkar karɓar wani sabon gwamna ko kuma wani sabon wanda idi campaign, duk wani shirye-shirye na yadda za a yi manipulating a ci zaben 2026, a dakatar da shi.
27.
27 a dakatar da shi, a dawo a fuskanci harkar tsaro, a dawo a yaƙi talauci da iwa talakawan Najeriya kakakutu da sa cikin 'yan Najeriya a bondage ɗin da kowa a cikin takunkumi yake. Sannan sun yi kira ga ita mai girma Chief Justice ta Najeriya cewa ta shiga tsakani. Matsalar da ake samu cewa wannan kotun ta ce dama, wata ta ce hagu a abin da ya shafi siyasa, a kawo sa. Batun cewa 'yan siyasa su dawo suna neman amfani da kotuna domin cimma matsalarsu ta siyasa, domin gurgunta opposition, jam'iyyu na adawa, shi ma ta kowane hali a magance irin wannan matsalar tsaro. Ka fuskanta ko? To ba ga wannan ba, akwai General Abubakar Ɗangiwa Umar, retired colonel ne, tsohon gwamnan Kaduna. Ka san a 1993 yana daga cikin sojoji 'yan rajin demokuraɗiyya. Ya zamanto outspoken cewa dole a dawo da mulkin farar hula, dole gwamnati da ta zo ta karɓi mantle of leadership ta ƙwace shugabanci a hannun Shonekan, Abacha ya hau, to a dawo da mulki hannun farar hula. Yana kakinsa na soja. Wannan bai yi wa gwamnatin da ike ciki daɗi ba, ta sa aka kama Ɗan Giwa Umar, aka garkame shi, aka zarge shi da juyin mulki. Shi ne casualty na farko a sai demokuraɗiyya ta dawo. To shi ne ike gaya wa shugaban ƙasa, ya rubuta masa open letter, buɗaɗɗiyar wasiƙa, cewa fa to fighting ɗin da muka yi kuma kuka yi tare cewa demokuraɗiyya ta dawo, mu shi Ɗan Giwa Umar i fara zamantowa wanda wannan yaƙin ya cinye, hakan ya tafiyar da shi, ya fitar da shi daga aikin soja, aka kuma garkame shi, aka zarge shi da juyin mulki. To fa ba haka demokuraɗiyya wai kawai shi kenan a canja uniform a dawo farar hula ba. A'a, dole a yi wa talaka aiki, dole a kawo, dole a yaƙi talauci, dole wannan kunci da talaka yake ciki na ci yau yana tunanin gobe, a yi maganinsa. Saboda haka wannan halin da ake ciki, shugaban ƙasa, dole a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. To saboda haka za ka ga akwai Nigerian Human Rights Commission, hukuma ce ta gwamnatin tarayya da take kula da haƙƙin ɗan adam. Ta misalta watan Mai da iwuci, watan da just May ɗin nan da muka wuce, a cikin watanni da suka fi zamantowa shu'uman watanni a Najeriya, saboda cewa sun karɓi rahoto at least an kashe mutum ɗaya guda 390. Wannan fa rahoton da ije wajen su ne.
A iya watan Mai.
A wajen Mai. Sannan at least an kidnapping ɗin mutum 202 a watan Mai. To saboda haka wata irin hali ake, ran faɗan adam ake kashewa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, nan da yanzu ko Amerika ce take yaƙi, ka ce ka kai wace Amerika hari, ka kashe mata 200 da 'yan kai, ko dai taimaka amfani da makamun nukiliya ko kuma ta surrender, yaƙin ya ƙare. Amma Najeriya kullum kama 'yan Najeriya ake, ana yanka su, kama su ake, amma jagorori da 'yan siyasa, ka gane ko, wanda sakacinsu ne da shakulatin ɓangaro ijanyo waɗannan abun, su ba abin da idame su sai dai su hau mumbari suna rawa suna murna sun karɓi sababbin sanatoci, sun sabu karɓaɓɓun gwamnoni, sun karɓi sababbin Mawaƙansu suna ziga su, suna ziga gwaiwa ta hau ƙaya.
Talakawa suna ƙara bin waƙar, suna sharing ɗinta.
Shi kuma talaka, to ai in kana neman talaka da bai san kansa ba, idan kana neman talaka da bai san kansa ba, shine talakan arewacin Najeriya.
Musamman na arewa.
Ka duba fa ka gani, an zo an kashe, ana layya da bayan Allah a arewacin Najeriya, amma gabaki ɗaya da 'yan fim da mawaƙan arewa sun tafi solidarity. Su kuma 'yan kudu, mawaƙan kudu su Davido, a lokacin su kuma suna, su ma sun zo Abuja, amma abin da ya kawo su Abuja ba wai su zuga wani mai mulki ya zarce ba, ba su zuga wani mai mulki cewa gashi suna samun goyon bayansa ba. A'a, sun zo zanga-zanga ne ma'aikatar tsaro, cewa dole gwamnati ta yi abu mai yiwuwa na yadda za ta kuɓutar da jini, na yadda za ta kuɓutar da rayuka da yara 'yan makaranta da aka kama su ba su ji ba ba su gani ba. Ka fuskanta ko? Idan ka kalla a arewacin Najeriya, ka je Filato, kuka da wayyo Allah da jini zaka gani. Idan ka je Zamfara, kuka da wayyo Allah da jini zaka gani. In ka je Kaduna, in ka je Katsina, in ka je Birnin Gwari, mutanen arewa ne fa na gani akan mutuwar Janaral Rabe. Ina karanta posting wani wanda bai san rayuwa ba, bai san tunani ba, bai san menene general ɗin soja ba. Mutanen nan shekara 35 suka yi suna yi wa Najeriya aiki, sun ba da sadakar jininsu domin kai ka je kai bacci su kare rayuwarka. Wai sai ike cewa wai kuɗin tsaro da suka ci da sakaci da suka yi a aikin tsaro shi ya janyo musu. Wa igaya ma bacci suka yi? Wa igaya ma cewa ba su yi aikin da ya kamata ba? Sojojin Najeriya, jami'an Najeriya, ka fuskanta ko? Wallahi ba abin da za ka ce musu sai dai ka ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Ni fahimta ta kenan. Duk abin da ake buƙata, mun ga general general kala kala a filin daga. General Olusegun Adeniyi Two-star general ne, yana filin daga, ina filin daga yana aika saƙo na allon gani gaka cewa ga munan.
Barista.
General, two star general, daidai suke da su wannan Rabe. Shi aikin soja, ka gane ko, department department ne, kowa da akwai aikinsa da ike, sai wanda aka yi mobilizing shi zai tafi filin daga. Kowa akwai area da ike riƙe da ita. Ka fuskanta ko? Yana magana ga mu can, ga muna kallonsa, ga motocinmu sun kafe a taɓo, saboda haka reinforcement muke nema mu je mu murkushe waɗannan bayan Allah. Amma daga ƙarshe General Adeniyi kama shi aka yi, aka ce ya ci mutuncin tsaro. Ya to zaka ga mutanen nan ƙoƙari suke wai kai a zo a kashe wanda yake gallant officer, ka fuskanta ko, with unblemished career, gabaki ɗayan rayuwarsa ta aikin soja ba wani tabo da zaka gani. Amma kai saboda ɗan arewa ne, baka san kanka ba, baka san al'ummar da suka je suka zubar da jininsu domin kai kai bacci ba. Ka fuskanta ko? Ka san bacin an kashe Chief Alex Badeh, tsohon babban jami'in tsaron Najeriya, an kai motion majalisa, an zo da cewa mutanen nan in sun gama aiki, tun daga baki ɗayan rayuwarsu sun karar da ita ne a yaƙi da 'yan ta'adda da dukkan wata matsalar tsaron Najeriya ta gida da ta waje. To idan sanda suna aiki suna tare da protective custody, a tsakiyar barukoki suke, duk inda suke da bangar sojoji da jami'an tsaro da suke tsaron lafiyarsu. Ka fuskanta ko? Yanzu in sun bar aiki, rayuwarsu a haɗari take. Janaral Alkali yana barin aiki aka tare ma hanya aka kashe shi. Shi wannan Chief Air Marshal Alex Badeh aka tare ma hanya. To me zai hana a dinga sai musu motoci na sarki waɗanda ba za ta iya penetrating ba? Wannan ni ina goyon bayan wannan. Ba yadda mutum zai yi ya shekara 35 yana bawa Najeriya security. Look at it. In ka kalli motar da aka kama wannan mutumin, wannan shi Janar Rabe, duk a nan ba wanda ba zai iya siyan wannan motar ba. Ordinary Peugeot ce, ka fuskanta? Ba wani abu na security. A general moving around in the bush, babu orderly, babu komai. Ka fuskanta ko? Duk ƙasa mai hankali ba za ta abin nan ba. To saboda haka kai ɗan arewa, kai talaka, kai za ka yi wa kanka karatun ta nutsu, kai za ka yi ƙoƙari. Ka fuskanta ko? Wai zancen ka zama frustrated ba za ka ƙara zaɓe ba, wannan ka cire shi daga cikin littafi. Zaɓe, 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 zaɓe shine hanyar ka, way out kaɗai.
Ka zaɓi mutanen da kake da yaƙini mutanen kirki ne. Ka zaɓi mutanen da kake da yaƙini, ka gane ko, ba za a saci dukiyarsu da kai ba, ba za a zo duk wani abu da haɗa harkar matsalar tsaro a gida ko a waje, a cikin gari ko a daji, ba za a haɗa kai da su ba, za su yi sakaci ba, ba za su janyo irin waɗannan 'yan ta'adda a jikinsu ba. Ka zaɓo na gari. Ka fuskanta ko? Sannan kuɗi, babu karɓar kuɗi, criminal offense ne. In mutum ya ƙaƙaba ma kuɗi, sai ka karɓa ka zaɓe shi. Ni a fahimta ta, ka karɓa ka cinye, saboda majority kuɗin da ake rabawa ran zaɓe, one way or the other, yana da alaƙa da kuɗin talakawa da aka sace. To saboda haka it is just a fraction of your right, haƙƙinka ne aka ɗauko wani ɗan tsakure aka baka. Saboda haka al'umma su yi wa kansu karatun ta nutsu, su yi abu na daidai.
Allah ya kyauta. A kwamar ɗazu na ji barista ya fara magana akan abin da ya shafi maganar Janar Tukur Buratai, na cewa nan gaba fa in ba a yi hankali ba, abin zai kai ga su waɗanda ake ganin kamar su ne ƙololuwa, gwamnoni, ministoci da dai sauran manyan masu mukaman siyasa. Ya kuka kalli wannan batu?
Bari ɗan yi tsokaci akan bayanin da barista ya yi na siyawa su manya-manyan sojoji motoci na silke bayan su ba aiki. Wato barista, ni ina ganin wannan ba mafita ba ne, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata ƙasar nan. Na farko, masu mulki in suna kan mulki suna ganin cewa abin da zai ba su kariya shine su siya wa kansu waɗannan motocin, su sama kansu security. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar ta manta a gabansu, suka manta da ita, suka ba wa kansu tsaro. Yanzu sun yi dokoki cewa ko da ka sauka daga mulki, za a ci gaba da baka tsaro, ana ɗibar dukiyoyin al'umma ana antaya maka. Ka dai ji irin tonon siririn da yake faruwa a jihar Kano, ana ɗiban naira miliyan 1,600 ana ba mutum ɗaya wai ya je siyo motoci annually, saboda zalunci a jihar da babu ruwa. Kaga irin waɗannan abubuwan na cewa a ci gaba da kula da mutum bayan ya sauka shi yake janyowa ƙasa ta lalace. Na biyu, idan aka ce waɗannan mutanen za a ci gaba da ɗiban maƙudan kuɗaɗen al'umma ana siya musu motoci na silke, to su al'ummar ƙasa fa? Kaga daga ƙarshe zai zama tsaron ƙasa da dukiyar ƙasa za ta zama ta masu mulki, kamar yadda yanzu take ta masu mulki. Gwamnoni bayan sun sauka da motoci masu silke, general general na soja da motoci masu silke, za a kasance ana samar da general ɗin, ana samar da su, ana samar da su. In suka yawa, nan gaba kasafin ƙasar Najeriya gaba ɗaya zai zama na sojoji ne da manyan 'yan sanda da tsofaffin gwamnoni. Abin da zai faru kenan. Kuma wannan shi zai ƙara lalata su, ya sa su ƙi mai da hankali a kan tsaron al'umma, saboda sun san cewa su suna da tsaro. Ai abin da yake faruwa yanzu kenan a ƙasar nan, Ja'in. Ka gane ko? Masu mulki su ba sa kunyan mutane, Ja'in, babu kunya, ba tsoron Allah. Sun samar wa kansu da tsaro, sun hana al'umma. Sun samar wa 'ya'yansu ilimi, sun hana 'ya'yan al'umma. Sun samar wa matansu lafiya mai kyau, sun hana al'umma lafiya. Ka gane ko? Ƙasar da ta san me take yi tana samar da al'amarin tsaro, tana samar da shi ne generally. Ana son ƙasa ga baki ɗaya ta samu aminci, Ja'in. Ba wai waɗansu mutane su samu aminci ba, sauran al'ummar ƙasa su kuma su ci gaba da zama a cikin halin da suke ciki. Mu dawo magana shi General Buratai. Wato Ja'in, mutane irin su Buratai waɗanda suka riƙe manya-manyan mukamai na tsaro a zamanin tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari, ya kamata akan al'amarin da ya shafi tsaro a ƙasar nan su kama bakinsu su shiru. Saboda ɓannar ƙasar nan da lalata da lalacewa al'amura a ƙasar nan ya faru ne daga lokacin su. Ban ce maka ba a yi ba, amma abin ya koma shaƙiyanci da lalata a lokacin su, wanda lalata ta ci gaba a yanzu. Saboda haka ba su da bakin magana, su koma su zauna, su zuba ido, su ci gaba da istighfari. Su aka fara an ta yawo kuɗi na masifa akan wannan sabga, ba su kome ba. Ya kasance a zamanin sojoji sun zama kamar engineers na site, gine-gine ake da sauran waɗansu abubuwa na banza wanda ba shi aka tura su ba. Saboda haka tsaron Najeriya ya fara samun matsala a lokacin su. Yana da kyau a yanzu duk wanda ya zama ko da mukamin IG mutum ya riƙe a zamanin Buhari ya kama bakinsa ya shiru, bai da abin magana a yanzu.
Amma shikenan, watakila kuma mutum yana da shawara da yadda yake ganin mafita ga misali.
Wace shawara? Me yasa bai ba kansa ba lokacin da yana yin ta?
A watakila ko lokacin shawara bata zo ba.
Ba to shikenan, tunda bata zo ba, yanzu shekarunsa sun ja, shawarar da za ta zo ba za ta yi aiki ba. Yana matashi ma, yana kan sabis, yana kan aiki, bai iya ba wa kansa ba. Saboda haka yanzu ya kama ba. Cin fuska ne duk wanda ya riƙe wani mukami, musamman na tsaro a zamanin Buhari, a yanzu ya tofa bakinsa yana maganar wai wani ayi kaza ayi kaza. Cin fuska al'ummar Najeriya ne, cin fuska ne da raini. Saboda haka harkar nan ta tsaro, Ja'in, da wuya a magance ta a ƙasar nan. Ka san me yasa? Waɗanda suke da haƙƙin gyara wannan al'amarin, Ja'in, ba su yadda ma mutanen nan cewa ya kamata a yaƙe su ba. Ka fahimci me nake nufi?
Kowa ya ji bayanan, ko kuma waɗanda suke bibiya sun ji bayanan mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Ya nuna waɗannan mutanen fa 'yan uwansu ne, hannunka ba zai riɓe ka yanke shi ka je ka yadda ba. Saboda haka kuma al'umma fa su gane ba yaƙi ake yi da wata ƙasa ba. Wannan cin zarafin da suke wa mutane da fyaɗe da suke wa 'ya'yan al'umma su saka a social media ana gani, da kashe mutane da suke yi a zahiri su saka a social media ana gani, da tashin ƙauyuka da suke, da hana noma da suke yi, da ta'annati iri-iri da suke wa mutane, 'yan uwa ne, bai kamata a yaƙe su ba. A cikin jami'in gwamnati ne yake gaya ma wannan. Mal Nuhu Ribadu, ka fahimci me nake nufi? Harkar da ta shafi gathering and sharing information a maida shi intelligent a yaƙi waɗannan mutanen, kusan ofis ɗinsa shine sansanin wannan abun, kuma yana jin cewa mutanen nan fa danginsa ne. Ka ga ran da za a ƙare wannan abu, da wuya a ƙare shi, saboda jami'an gwamnati waɗanda su ne suke da nauyin yaƙar wannan abun ba su ɓoye maka ba cewa mutanen nan ba yaƙarsa za a yi ba. Ka gane me nake nufi? Na gaya maka wannan al'amarin 'yan arewacin Najeriya, idan ba mu zama mun yi hankali mun san me muke ba, mun zama mutane, muka ɗauki mataki a matsayin a damar da Allah ya bamu. Wallahi Ja'in, muna kallon abin nan a Katsina, ƙauyuka, muna kallon shi a Zamfara, a Neja. Wallahi wannan abin sai ya ci kowace jiha ta arewacin Najeriya. Ai kudu ba dabbobi ba ne, suna da hankali, duk da muna ganin cewa ba addinin mu ɗaya da su ba da yawa daga cikinsu. Amma kai ba sai an gaya maka cewa sun fi mu hankali da tunani ba. Ɓirɓishin abin nan ya fara zuwa wajensa a zamanin Buhari, suka tashi suka yi tsayayya, suka yi Amotekun. Suka taka wa lalatar nan, na gaya ma lalata ce. Na rantse da girman Allah Ja'in, wannan abin bai fi ƙarfin gwamnati ba. In kuma ya fi ƙarfin gwamnati, wa'annan mutanen ko tumakai bai kamata a basu ki. Wa'annan dai mutanen da sunan shugabanni, wani NSK, wani NSA, National Security Advisor, wani shugaban ƙasa, wani IG, wani menene, wallahi Ja'in, bai kamata a basu kiwon kaji ba da shugaban ƙasan. Ba hankali ba zai ɗauka ba. Duk duniya ba inda ake lalatar da mutum zai zo ya ɗauki bidiyo yana yi wa ɗiya mace 'yar ƙasa fyaɗe. Idansa ana kallonsa, zahiri ana kallonsa, Ja'in, ana kallonsa. Ya saka a social media a cewa ba za a iya kama sa ba. Duk duniya ba inda ake wannan lalatar sai Najeriya. Ko Nijar baka isa ka je kai wannan abun ba. Babu wani tsaro a duniya da ya lalace ya zama tamkar wasan kwaikwayo irin na Najeriya, Ja'in. Amma kudu da yake suna da hankali, duk inda matsalar ta fara zuwa, Ja'in, suna ƙoƙari su ga sun takawa ba da ƙalar birki. Amma mu nan 'yan arewa, saboda ba mu san me muke ba, sai mu ɗaure wa wani mutum gindi, sai ya je yana hela mutanen nan, yana nuna cewa daidai ake yi. A lokacin da abin ya tashi cin mu kuma ya fito da abin zahiri, sai mu zo muna zagin sa, wanda ba haka bane. Duk wani lalataccen mutum a arewa wanda muke ganin yana goya wa wannan badakalar gindi, ko mawaƙi ne ko ɗan siyasa ne, mu muka ɗaure masa gindi. A arewa ne zaka ga mawaƙin arewa ya zo yana yi wa waɗannan mutanen da kowa ta bayyana a fili ba sa kishin al'umma waƙa. Gidadawa da dabbanci na mutanen mu, ana ɗaga waƙar ana yin ta, kaji mai hankali yana yin waƙar yana sawa a motarsa, ana sharing a Facebook. Su kuma suna gane cewa tunda ba mu san me muke ba, bari su ci gaba da bashi kuɗi yana wannan abin, tunda mu jahilai ne. Sannan kuma idan ya tashi ya fito da cewa fa ba a mana komai daidai ne, sai mu da mu zage shi bayan mu muka hura wancan wutar. Ka taɓa ganin wani celebrity ko wani mawaƙi a kudu yana yi wa waɗannan mutanen waƙa? Kuɗi ne baya so? Ka san me dalili? Al'ummarsa su suka maida shi ya kai wannan matsayin, suka ya zama celebrity. Saboda haka idan ya karɓi kuɗi ya je wa waɗannan azzaluman waƙa, al'ummar za su daina bibiyar shi. Sai kowa ya yi unfollowing ɗin shi, sai an daina ƙaunarsa, kuma waƙar ba za a yi sharing ɗinta ba.
Barista.
Saboda haka mu gane arewa, ko mu tashi mu zama masu hankali, Ja'in, ko kuma wallahi tallahi nan gaba da ƙafan mu za mu tashi mu bar yankin nan. Za mu ƙyale wa Najeriya waɗanda suke da hankali su ci gaba da zama a cikinta su gyara ƙasarsu. Mu kuma in ba mu ba a hankali ba, wasu za su tafi gudun hijira Nijar, Allah ya kiyaye. Wasu su tafi Kamaru, wasu su tafi Legas, wasu su tafi haka dai za mu watsu, saboda yankin namu zai lalace saboda jahilci da dabbanci da rashin mutunci da ɗaurewa ƙarya gindi da rashin aiki da ilimi. Ban taɓa ganin ɗan siyasa wai da yake siyasa wai ta aƙida, ta rashin hankali, ta kuɗin da zai ci abinci irin ɗan arewa ba. Ban taɓa ganin mutumin da yake following shashanci da shirme a social media irin ɗan arewa ba. Wai yanzu a arewa idan kana son ka samu followers, idan mace ce karuwanci za ta fito da shi a zahiri sai ta samu followers. Idan namiji ne, zage-zage da shirme da hankali. Wai wato ka gane shashanci shine wani ma'auni da zaka samu followers a arewa. Shashanci fa.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Da Allah da Annabi, da Allah mu zama serious. In ba haka ba za a rinka amfani da dabbancinmu da rashin iliminmu da rashin wayewanmu, wallahi za a nakasa mu. Nakasa wadda duk idan muna ganin cewa yanzu jahilan cikinmu ne ba mu san abin da suke ba. Wallahi waɗannan jahilan ɗaiɗaiku daga cikinmu wallahi za su ja mana masifar da wannan yankin namu gabaki ɗaya sai mun tashi mun bashi.
Allah ya kyauta.
Saboda a indirectly an danƙa shi hannun waɗannan mutanen, kuma masu mulkin ƙasar nan ba su ɓoye mana cewa waɗannan mutanen cewa danginsu bane, saboda haka ba abin da za a musu.
Allah ya kyauta. Barista, ban sani ba cikin minti 1 ko akwai abin da za ka karkare.
To, ni da abin da zan karkare da shi shine mindset, tunanin 'yan arewa da basi yake magana a kai. Ka fuskanta ko? Wato abin takaici ne yanzu kashe mutane da ake yi a arewacin Najeriya, amma 'yan arewa, musamman social media bloggers, babban abin da idame su a ce ga wani scandal, ga auren wani ya mutu, ga wata sakariya ta yi magana, Ka gane ko?
Ga wata sakariya can ta je ta yi shi za a zo ana magana. Ga wani sakarai shashasha ya je ya yi wai shi za a zo ana
Ga wani wai shi dan arewa yanzu ka duba, akwai hankali a batun 'yan arewa wai daga cewa za a fara amfani da su 'yan social media?
Me abin tattaunawa?
Da ka gane, da 'yan social media da 'yan jarida a ɓangaren an tafi yaƙi, shikenan, saboda rashin sanin ciwon kai sai aka maida wannan abun wasa. Sai ka ga mutum ya je ya yi amfani da AI ya rikidar da kansa da kayan soja. Akwai wannan tunani, ana kashe mutanen ka kana mai da shi wasa, saboda kana nufin kai baka san kanka ba, baka san al'umma ba.
Barista, just a moment, minti ɗaya.
Ka fuskanta ko? Maimakon a ce duk ɗan are yau da a ce ba si wannan matsalar tsaro, a ce inda ake fifita waɗannan abubuwan na sashanci, a ce gaba ɗayan yan social media arewacin Najeriya suna magana ko ka yaƙi tsaro ko kuma ka ci taliyar ƙarshe, ba za a ƙara zaɓar ka arewa ba in baka yaƙi tsaro. Wallahi sai sun canja. Su ba Allah suke tsoro ba, fushin al'umma suke tsoro da ƙuri'arsu. Shi yasa kaga 'yan siyasar da kansu suke cewa ku dawo da
Kuma jayi minti ne, idan ba mu da hankali ya kamata mu koya hankali wajen masu hankali. Ai ɗaiɗaikun mutane aka ɗauka a wajensu duka waɗanda ba su fi a ƙirga ba, amma muna ganin yadda bloggers ɗinsu suka tashi hankalin ƙasar nan gabaki ɗaya. Ja'in mu fa a rana ɗaya ana iya kashe mutum 100, a tashi ƙauye uku zuwa biyar, a kwashi ɗalibai sama da 100. Amma kuma a wannan lokacin saboda ya zama jiki, dabbobi ne mu, ba ma a maganar, ya zama jiki, normal ne. Da Allah in ba mu da hankali mu rinka kwaikwaya wajen masu hankali. Sannan dan Allah duk wani harkar sakarci a social media, da Allah da Annabi mu rinka unfollowing din waɗannan sakarcin. Wai kaga mutum wai zage-zage yake, a nan zai samu followers sama da miliyan 1 na dabbobi. Wani shirme yake yana gantsarewa yana rawa, nan zai samu followers. Wata sakarya karuwa banza za ta zo ta yi magana ta dabbanci da rashin mutunci, a nan ne za a yi ta yada ta ana ta wannan. Wani sakare zai je ya sakarci, shikenan mu zo mu haka Allah da Annabi, da Allah mu zama serious, da Allah mu san me muke yi.
Allah ya kyauta. Masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin shirin ɗaurin ɓoye na wannan mako. A madadin dukkanin 'yan gwagwarmaya, Barista Umar Usman Ɗanbaito, barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwamar da Allah mai da kai gida.
Assalamu alaikum masu sauraro, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa.
To sai kuma ragowar abokan gwagwarmaya, wato akwai Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. A madadin jagoran shirin Muzammil Ibrahim ya kasai, bisa sanya idan Abubakar Sabo, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ke tace shirin. Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.